Akramakumullah, barka dai. Ya ibada? Malam Tijani. Alhamdulillah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Muna cikin karatun kitabu zakat a cikin littafin Aljami'u Sahih lil Imam al-Bukhari, Allah ya ƙara masa yarda. Za mu tashi a babi na 22, babu sadaqati fi mastata'a. A babin da yake magana a cikin sadaka, watan bayar da sadaka a cikin abin da mutum yake da iko. A wannan bayar da sadaka a cikin abin da mutum yake da iko, mun yi bayani a baya cewa a wannan babin abin da shari'a ta ɗaura ma mutum kenan. Amma idan makaminsa kuma shi yake nuna istita'a, domin istita'a ba yana magana iko na dukiya ba ne kawai, yana magana akan iko na dukiya da iko na zuciya, na imani. Ko wani imaninsa ya kai ya ba da duk abin da yake da shi, imaninsa ne ya kai, amma kada ya sanya iyalinsa cikin wahala. Ko duk abin da zai bayar, mun san hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gaya mashi, ko da an tazara ahlaka agniya khairan khairun min an tazarahum alatan yatakaffafuna nas. Saboda haka iyali suna da haƙƙinsu, inna li ahlika alayka haqqan, iyali suna da haƙƙinsu. To bayan wannan kuma mutum yana da iko ya yi duk abin da zai iya. Idan kuma imanin shi ya kai iyalin ma ya ce ya bar wa Allah da manzan Allah su, ma tarakta li ahlika qala taraktu lahumullah wa rasulahu, to shi ma muƙami ne. Dan haka dai a taƙaice istita'a a nan ba yana magana iko ne na kuɗi ba kawai, yana magana akan iko na hali da kuma iko na imani, na ƙarfin imani da zuciyar mutum da abin da zai iya. Shine muka yi magana akan fituwa a karatun da ya gabata, da magabata dai da misalai da dama daga cikin rayuwansu. Haddathana Abu Asimin an Ibn Jurayj wa haddathani Muhammad ibn Abdurrahim an Hajjaj ibn Muhammad an Ibn Jurayj قال أخبرني ابن أبي مليكة عن عباد ابن عبد الله بن الزبير أخبره عن أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنهما أنها جاءت إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: لا توعي فيوعي الله عليك، ارضخي ما استطعت. Wani hadisin ga yanan an ruwaice shi daga Abu Asim daga Ibnu Jurayj, a watan hadisai guda biyu ne ko ya yi tahwila kuma ya ce wa haddathani Muhammad ibn Ibrahim an Hajjaj ibn Muhammadin an Ibn Jurayj. Watan wannan riwayan farko tsakanin shi da Ibn Jurayj mutum ɗaya ne, riwaya na biyu kuma tsakanin shi da Ibn Jurayj mutane biyu ne. Mun sani wato shi Ibn Jurayj, Abdulmalik ibn Abdulaziz, shi malamai a ka'ida so da yawa suna dalilai da yawa na tahwila. Yawanci suna yi idan ya zama da wani dalili a cikin isnadi, kamar yanzu misali ya zama shi rawin kila mudallis ne kuma ya ruwaita da an ana, sai a koma a yi tahwil a kawo wani riwayan kuma wanda ya tasrihi bisama misali, ko a'a riwayan nazil, watan mutane sun yi yawa a ciki, sai ya koma ya kawo riwaya wanda yake ali, mai ƙarancin mutane tsakaninsa da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. To amma muka lura wannan an yi tahwila daga isnadi ali, kuma Abu Asim bai da kowane irin illa.
Ad-Dahhak ibn Makhlad, ɗaya daga cikin manyan malaman al-Imam al-Bukhari, bal wasu ma sun ce ajallu shuyukhil Bukhari, saboda mafi yawan malaman al-Imam al-Bukhari ma wanda ya fi ji da su almajiransa ne, ko irin su Ali ibn al-Madini duk sun ɗauki hadisi, Ishaq ibn Rahawaihi duk sun ɗauki hadisi daga Ad-Dahhak, su Ahmad ibn Hanbal da da yawa daga cikin manyan magabata dai duka almajiran Ad-Dahhak ɗin ne, watan Abu Asim. Don haka dai wato al-Imam al-Bukhari anan zamu ce yayi tahwila kawai saboda nuna cewan hadisin ya same shi ta hanya fiye da ɗaya, amma ba dan da wata illa komin kankantanta a cikin isnadin farko ba. An ruwaice shi ga nan daga Abbad ibn Abdullah ibn Zubair, ma'ana kaga ya ruwaita daga kakarsa kenan. Ita ce Sayyidatuna Asma bintu Abi Bakrin, Allah ya kara masu yarda. Ta ce ta zo wajen manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, sai ya ce la tu'i, wato kada ki tattara kuɗi a banki ki ɓoye, kada ki tattara kuɗi a asusu ki ɓoye, sai Allah subhanahu wa ta'ala shi ma ya tattara wanda zai baki ya ɓoye a asusu, yana jira ki ƙarar da na hannunki sannan ya ƙaro maki. Ko la tu'i fa yu'i Allahu alayki. In an ce la tu'i, watan kada ki sa kuɗi a wi'a'u, a wani ɗan kwantena haka wanda ake saka abu, kamar dai a ce asusu. Watan kad dai ki tanada, to asusu, banki da abu ɗaya ne. Kar ka tanada ka ɓoye kana tsoron talauci, ka adana. Wasu da yawa Allah ya rubuta arzikinsu sai na hannunsu ya ƙare, ko sai na hannunsu ya ƙare ko ya tashi ƙarewa, sannan Allah ya ƙara aikowa. Don haka idan suka aje to shi kenan sai Allah ya ba wasu, ko tunda suna da shi yana nan a ajiye. Amma da sun ƙarar da Allah, ko an fi bilalan wala takhsha min dhil arshi iqlalan. Saboda haka da sun bayar sai Allah subhanahu wata'ala kuma ya ƙaro musu. Da yawan mutane suna nan suna rayuwa a haka, idan suna son na wajen Allah kawai su bayar da na hannunsu, ko menene bayan Allah suke faɗi, an fiq mimma fil jaibi nu'tika mimma fil ghaibi, au kama yaqulun, magana makamancin haka, ka bada daga abin da ke aljihu, mu kuma mu baka daga abin da yake ghaibu. Wata rana akwai wani shugabana a aiki, lokacin akwai ƙarfi da yaranta da lafiya, shekara ta 2004 muna aiki tare, sai ya ji wannan maganan daga wajen wani bawan Allah cikin shehunanmu ya faɗa, sai maganar ba ta yi masa ba, ya zo yana criticizing, ya za a faɗi haka, kaza kaza kaza. Shekara ta 2005 ba da huɗu ba, ya za a faɗi haka? Ni kuma yanda ya yi sai bai mun daɗi ba. So da haka da na koma gida a ranan sai na wallafa masa littafi. Na wallafa masa littafi. Da yake littafin kasan kawai duk kwashe-kwashe ne, a buɗe nan a kwafo, a buɗe nan a kwafo, a tara, a ce an yi talifi. Na dai yi talifi dakham, ƙila ya kai kamar shafi kusan 100. A daren kuma aka yi tabyidi. A ranar na kira wani daga cikin ɗalibai haka 'yan uwa, marubuci, yana da rubutu mai kyau, shi yana nan, shi mutumin ya rasu, Allah ya ji kansa da rahma, shugabana ne a wajen aiki a lokacin a FCE Zaria. Na kira yaron muka kwana ina taswidi in tabyidi ya kwafi, yana da hatsi mai kyau. Haka muka rubuta littafi wajen shafi 100, wajen 12 rana na kammala, na tafi wajen aiki da littafin har da bango mai kyau an yi da komai. Yana gani ya ce a a, ya ce to yanzu na yadda akwai waɗanda Allah yake ba su min mafil ghaibi. Saboda shi wannan abin ya ba shi mamaki. Amma dai Allah mun gode, yaranta ne da lokaci. Mutane da yawa za su iya wannan, ba wai abu ne wanda ba karama ba ce. Mutane da yawa, matasa da yawa za su iya fiye da haka ma yanzu. La tu'i fa yu'i Allahu alaiki. Kada ki tattara ki ɓoye, sai Allah shi ma ya tattara nashi ya ɓoye ya hana ki. Irdahi mastata'ti, ki bayar. Wata an ce radaha shine mutum ya bayar amma ba duka ba, ya ɗan bayar kaɗan kaɗan.
Kamar yadda ruwa in yana ɗan yayyafi ko yake saukarwa kaɗan kaɗan, to ka bayar sashin abin da za ka yi. Amma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya bar abin da istita'a mastata'ati. To istita'a kuma yana nan gwargwadon imani. Wani in ya fitar da zakka shikenan ya kulle ƙofa, sai ce laisa fil mali haqqun siwa zakat. Wani kuma zakkan ma ana ba da rubul ushri ne, sai ya ce shi nisful ushri zai bayar. Wani sai ya ce a ushirin zai bayar. Wani sai ya ce a'a khumusi zai bayar, khumus zai bayar. Wani sai ya ce a'a nisf zai bayar. Ko ma'ana dai kowa gwargwadon imaninsa. To mastatati, gwargwadon ikonki ki riƙa bayarwa, kar ka riƙe, kar ka riƙe. Idan Allah subhanahu wataala ya baka, ba ya baka dan kai kadai ba ne. Kuma za mu gani a hadisin da zai biyo baya yanda sadaka take kwantar da fushin Allah subhanahu wata'ala ga bayi. Kuma wannan kwantarwan a haƙiƙa da aikace, ma'ana idan kuka zama kuna da yawan tausayi da sadaka tsakaninku da junanku, shi su kansu bayin za su zama babu fushi tsakaninsu da kai, babu hassada, ba ƙyashi akan abin da kake da shi. Saboda haka sai ya zama an yada soyayya tsakanin al'umma. To kaga atfa'at ghadabar rabbi a aikace. Mun karanta a baya a latuki fayuka alaiki, ko latusi fayuhsa alaiki, ko fayuhsi Allahu alaiki. Kaga wancan yana magana kada ka ƙididdige ne, kana ta kirgawa kana mayarwa lalita, ko wannan kuma latu'i kada ka tattara ka kulle, kai ai kana da kaza. Kuma abin bakin ciki, wani dan uwa yake faɗa min kwanan ne, yace gwargwadon yanda mutum yake ƙara samun kuɗi, gwargwadon yanda yake ƙara tsoron talauci, kuma yake ƙara tattali yana ɓoyewa. Amma abin bakin ciki, musamman masu tara kuɗin haram wanda ba za su iya fitowa su ci ba saboda suna tsoro, akwai darasi ɗaya da za su fahimce shi, da za su ƙara bitar rayuwarsu, shine mutuwa. Mutuwa. Ban sani ba, amma idan da za a yi lissafi, a yi ƙididdiga na mutanen da suka tattara kuɗi suka ɓoye a wani banki da wani suna daban, ko suka sa a hannun wani wanda suke ganin sun yadda da shi, suka ɓoye a hannunsa, suka mutu, kuɗin su ba su ci ba, ‘ya'yansu magadansu ba su ci ba, kuɗin ya tafi hannun wani, ƙila wani ma wanda ba abin da ya haɗa su da shi, ba addini ba, ba dangantaka ba, ba inda za a ƙididdige irin waɗannan, ina zaton in ba a hankali ba sai sun kai kusan 50% waɗanda suke satan haƙƙin da ba nasu. Za su ɗauka, za su ɗauka, kuma za su bar duniya, magadansu ba san inda wannan kuɗin yake ba, balle su claiming. Yana hannun wani ya cinye shi kenan har abada, shi ma kuma sai a lahira. To kaga la tu'i fa yu'i Allah. Da a ce ma sun amfani al'umma da shi sun bari, sai ya zama kila ma ya zama dalilin kafara. Allahu alam. A babun as-sadaqatu tukaffiru al-khati'a. Wannan babin yana magana akan cewa yawan ba da sadaka yana kankare zunubi. حدثنا قتيبة حدثنا جرير عن الأعمش عن أبي وائل عن حذيفة رضي الله عنه قال: قال عمر رضي الله عنه: أيكم يحفظ حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم في الفتنة؟ قال: قلت: أنا أحفظه كما قال. قال: إنك عليه لجريء. فكيف؟ قال: قلت: فتنة الرجل في أهله وولده وجاره تكفرها الصلاة والصدقة والمعروف. قال سليمان: قد كان يقول: الصلاة والصدقة والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. قال: ليس هذه أريد، ولكني أريد التي تموج كموج البحر. قال: قلت: ليس عليك بها يا أمير المؤمنين بأس، بينك وبينها باب مغلق. قال: فيكسر الباب أو يفتح؟ قال: قلت: لا، بل يكسر. قال: فإنه إذا كسر لم يغلق أبدا. قال: قلت: أجل. فهبنا أن نسأله من الباب، فقلنا لمسروق: سله. قال: فسأله، فقال: عمر رضي الله عنه. قال: قلنا: فعلم عمر من تعني؟ قال: نعم، كما أن دون غد ليلة، وذلك أني حدثته حديثا ليس بالأغاليط. Wani hadisin ga nan an ruwaice shi daga Qutaiba ibn Sa'id, daga Jarir ibn Abdulhamid, daga Al-A'mash Sulaiman ibn Mihran, daga Abu Wa'il Shaqiq ibn Salama, ya ruwaita daga Sayyidina Huzaifa al-Yamani. Kamar yadda muka sani, a Sayyidina Huzaifa ibn al-Yaman, afwan, kamar yadda muka san Sayyidina Huzaifa ibn al-Yaman, shi aminu sirri sayyidina Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam a Madina akwai munafukai. Shi duk abu in ya zama maɗaukaki, to dole a sami wanda za su bi shi ba dan Allah ba, ko sun bi dan dole, ba yanda za su yi, amma a ƙarƙashin ƙasa ba mabiyan ba ne, amma saboda shi ne yake yayi, shi ake yayi, saboda haka suna bi. Watan shi ne ba, afwan, da yake muna maganar musulunci ne, bai kamata mu amfani da yayi ba, amma dai amatan, wato idan abu ya zama shine karɓaɓɓe, kowa ya zama ya karɓe shi, watan in bin da nake nufi shi ke da ƙarfi. Zamanin zaman Makka ba wanda zai zama musulmi munafiki, ko ba zai yiwu ba, saboda musulmai mutahadun, maqhurun, mutaradun. Saboda haka ba yanda za a yi mutum ya musulunci na munafunci a wannan lokacin. Amma lokacin da aka dawo Madina, to musulunci ya riga ya ƙarfi, shine da sulta, shine da musulmai ne da gari. Saboda haka wasu za su bi ba dan Allah ba, kamar da yadda muka san duka kissan su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul da dalilan munafuncin su da sauransu. To akwai waɗanda suke bayyananu, akwai waɗanda suke kuma ɓoyayyu. Sun fi kowa yawan sallah, sun fi kowa yawan ibada, su ne gaba-gaba wajen komai, amma munafukai ne. Har wajen yaƙi ma, kaga inda ya fi nisa da munafiki ya zama a gaba kenan, ko wajen yaƙi. Amma sai ga mutum ya zo yana yaƙi, musulmai su yabe shi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma dai dan wuta ne. To dan haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya keɓe Huzaifa ibn al-Yaman da sanin waɗannan mutanen, duk wani munafiki a Madina. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Huzaifa ibn al-Yaman, wane munafiki ne, wane munafiki ne. Wata rana wani mutum ya zo wajen Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, ya ce ga Allah ya tona asirin munafukai, mu san su mu huta. Sayyidina Ali ya ce a ba amin ba, ja Allah ya tona asirin su, ai za mu rasa abokan fira, garin zai zama ba kowa, bar su dai su munafuncin su ana tare, kuma wannan shi zai taimaki masu imani su zama ruƙaba ɗin masu imani. Wata rana wani cikin yan uwa ya taɓa jan hankali na, mutane fa suna bibiyanka, irin idan kana magana da su a waya suna ɗauka, suna recording da sauransu. Ce mashi, a to ai duk abin da muke faɗi a sirri za mu iya sa loudspeaker mu faɗe shi. Duk abin da muke faɗi a sirri, ba mu sirri mu ƙulla ma kowane makhluki makirci. Saboda haka tun da haka ne, to menene? Ai ba abin tsoro kwata-kwata. Saboda haka shi mumini idan ya san cewan akwai raqib gare shi, Allah subhanahu wata'ala ya san abin da yake bayyanawa da abin da yake ɓoyewa, sannan kuma ya san cewan me yuyuwa fa wanda nake maganan nan da shi zai iya ɗaukan maganan ya cutar da ni da ita. To kaga bayan tsoron shi da Allah ar-raqib, zai kuma yi taka tsantsan.
Wajen ya zai magana da kowa. So da kaga samuwansu ya zama alkhairi ga mu'minai, ya zama wa mu'mini wani muraqib. To don haka samuwansu yana da alkhairi. Dama ba abin da Allah yake yi wanda ba shi da alkhairi. Duk abin da Allah ya yi to akwai alkhairi, akwai hikima ta Allah subhanahu wa ta'ala a ciki. So da haka sai ya zama saboda tsoronsu sai mutum ya zama bayan tsoron Allah, don tsoronsu su ma sai mutum ya zama baya ɓoye. Wato akan ce wai sirrin shi da jahar ɗinsa ba su tanaƙudi, ba tanaƙud tsakaninsu. Ba mutum ne wanda zai zo ya sa rigan mutunci ya shiga masallaci ya sallah ya kuka cikin dare kuma ya sa ƙaramar riga ya kewaya ya tafi fasikanci ba. Misali, ba tanaƙudi tsakanin sirrin shi da ɓoyensa. Allah ya taimake mu. To dai Sayyidina Huzaifatu ibn al-Yaman ya san munafukai gaba ɗaya, wanda Sayyidina Umar ya taɓa tsare shi, ya ce na san manzon Allah ya gaya maka dukkan munafukai. Ya ce ƙwarai. Ya ce dan Allah ka gaya min ina ciki. Ya ce a baka ciki. Abin mamaki ka ga matsayin sahabbai, amma suna tsoro. Ko wani daga cikin tabi'ai yana cewa na gamu da wanda suka halarci Badr, ko hadisin Bukhari ne, 70, ba wani a cikinsu face yana tsoron munafunci akan kansa. Ko ba wanda yake cewa yana da imani irin na Jibrilu da Mika'ilu a cikinsu. Saboda haka alama ne na tsoron Allah subhanahu wataala mutum ya riƙa tsoron madakhilun nifaq akan kansa. To a wannan babin ne Sayyidina Umar ya yi wannan magana. A Huzaifatu ibn Yaman ya ce a baka ciki. Ce amma bayan kai ba zan ƙara gaya maka kowa ba, kar ka tambaya na wane ma baya ciki. Ce to shikenan, amma abin da zai yi shine daga nan duk in an yi rasuwa a Madina baya zuwa Sayyidina Umar, sai ya jira, sai ya fara aike a binciko mashi Huzaifatu ibn Yaman ya fito. Idan Huzaifatu ibn Yaman ya fito, shi ma sai ya sauri ya sa riga ya fita ya je sallah. Idan aka bincika aka ce Huzaifatu ibn Yaman bai fito ba, to shikenan sai ya zaman shi. Bai san ko kila wani uzuri ya hana Huzaifatu ibn Yaman fitowa ko a'a saboda mutumin na cikin munafukan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gaya masa ne ba. Allah ya kare mu. To Sayyidina Umar ya tambayi Huzaifatu ibn Yaman, ayyukum yahfazu haditha Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam anil fitna? Wa ya haddace hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yayi akan fitina? Yace ana ahfazuhu kama qal, ya ce na haddace kamar yadda ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Yace innaka alaihi lajari, ce ai kai na ma na san kana da jara'a, zaka iya ka tambaya a baka amsa. Domin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna shekara da shekaru ba su iya ɗaga kai sun tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mas'ala ɗaya ba, ba su iya tambaya ba saboda haibar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da suke gani. Ba mai iya fira da shi ya faɗi su tattauna su kaza sai Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Amma sauran sahabbai da yawansu sukan zo su zauna a hadaran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Amr ibn al-As yake faɗi ko su tashi ba su san wani irin tufafi ne a jikin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ba, saboda tsananin ladabinsu ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan kam duk sananne ne, kuma ya wajaba a yi ta ƙara maimaita karantar da shi, domin idan har sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam suka rayu da shi shekaru da yawa, suka rayu da shi kafin manzanci, suka rayu da shi bayan manzanci, za su zama masu wannan ladabin tare da janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To muna buƙatar mu ƙara bitar rayuwarmu. Fa kaifa qala, yace ya faɗa, qultu fitnatu rajuli fi ahlihi wa waladihi wa jarihi. Yace fitinan mutum da Allah subhanahu wa ta'ala yake masa, Allah ya raba shi da ɗansa da iyalinsa, ko ya jarabce su da wani ciwo ko wani abu ma dai, ko Allah ma kawai ya sa su su zama bayan da yake so ba, su ta cutar da shi, ko a'a ya rasa su, Ko haka dai kowane irin fitina da zai iya faruwa, to tukaffiru has-salatu was-sadaqatu wal ma'ruf. Abin da yake kankara wannan fitinan shine sallah da sadaka da kuma umarni da abu mai kyau da hani da mummuna. Kamar yadda muka faɗi a baya dai. Qala Sulaiman, watan Sulaiman a nan shine al-A'mash can da aka faɗi ko? Kad kana yaqulu, watan ya ce yana faɗi a cikin riwaya, as-salatu was-sadaqatu wal amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkari. Watan ba al ma'rufu kawai ba, al amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar shine ma'ruf din, amma dai bi tafsil. Qala laysa hadhihi urid, ya ce ba wannan nake tambayan ka ba, walakin ni uridu allati tamuju ka mawjil bahr. Yace ina tambaya akan fitinan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, saboda ba wani abu wanda zai faru face sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa sahabbai. Ko kamar yadda za mu ga hadisin Huzaifah ibn al-Yaman a gaba akan fitina din, ko ba wani abu wanda zai faru wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai faɗa wa sahabbai ba. Wanda ya riƙe ya riƙe, wanda ya manta ya manta, amma duk abin da zai faru manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa sahabbansa. Saboda haka shi ma Sayyidina Umar ya sani, amma yana son wanda zai ƙara maimaita maganan, zai ƙara akkadawa. Ya ce qultu, sai da ya faɗa sai ya gane wacce yake nufi. Ya ce wanda take juyawa kamar dorinar ruwa, kamar igiyar ruwa. Igiyar ruwa ake cewa ko? Dorinar ruwa wannan dabba ce ita ko? Igiyar ruwa. Qultu laisa alayka biha ya amiral mu'minina ba'sun. Ja wannan ai kai ba ka da akan kanka, ba za ka haɗu da wannan fitinan ba, ba za ka rayu ka kai lokacinsa ba. Bainaka wa bainaha babun muglaqun. Ce akwai ƙofa wanda yake rufaffe. In an ce muglaqu shine abin da yake an rufe shi, an kyautata rufewa, ba abin da an rufe an jima za a buɗe ko gobe za a buɗe ba, wanda yana rufe dama, saɓanin magluk. Qala fa yuksaru babu aw yuftah. Yace to karya kofan za a yi a buɗe, ya buɗe, koko buɗe shi za a yi. Qala la bal yuksar. Yace a'a, ai karya shi za a yi. Qala fa innahu idza kusira lam yuglaq. Sai ce a to in dai haka ne, to lallai kuwa idan har aka karya kofan nan, to kuma ba za a ƙara buɗuwa ba, domin abin da aka karya shi to ai ba maganin kuma buɗe shi. Idza kusira lam yuftah, lam yuglaq afwan, ba za a ƙara rufe shi ba abadan, har abada. Wata abin da ake nufi wannan shine fitintunu da za su zo bayan rasuwan Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda. Bayan wafatin Sayyidina Umar fitintunu da dama sun faru, ko kamar yadda muka sani. Waɗannan fitintunun, duk wata fitina da ka sani, to asalinta ta faru bayan wafatin Sayyidina Umar. Ba wai ana nufin cewa Sayyidina Umar ne dalilin rashin faruwan fitina ba, amma wato iyakan lokacinsa, domin ka san sahabta da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, zama da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama komawa zuwa ga Allah. To sahabbai da kansu sai shahan ɗinsu, cajin da suke da shi, domin caji kamar silinda ne, ba wanda ba ya da huji a jikinsa illa gwargwadon makaminsa, gwargwadon karantan hujin. To cajin sai ya fara rauni, ko a ce kamar cajin batir. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, walillahi al-mathalul a'la, walillahi al-mathalul a'la. Ba na so in misalta da wani abu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma shi ke shahana zukatan imanin mu'minai, kamar yadda wutar lantarki yake cajin batir. To na'am, ko da bayan wafatin shi sallallahu alaihi wasallama yana ci gaba da wannan cajin ta sirri, amma ba kaman cajin da yake yi na zahiri ba. Ina fatan mun fahimta. To saboda haka sahabbai dole wannan cajin zai fara raguwa, zai fara raguwa. Shine suke cewa ma na fadna turaba an aidina ba da dafnin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama hatta an karna qulubana. Hadisin Jabir ibn Abdullah ko?
Hatta an karna qulubana, har sai muka ji zukatanmu kai ko dai ba mu bane, daga kakkaɓe hannu saboda an fara raguwa. Kuma ga wancan hadisin Hanzala ko nafaka Hanzala, in ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki caji, sai ya kai kimman imani wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da mutum zai tsaya a wannan mukamin to da malakutu da alamayil malakuti wal mulki duk za su zama daidai a idansa. Ina fatan mun fahimta, da alamul mulki da alamul malakut za su dawo daidai. Shine abin da hadisi yake nufi, da za ku tsaya yanda kuke kasancewa tare da ni, da mala'iku sun riƙa gaisawa da ku, safa hatkum. Mala'ika fa nur ne, haske ne. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ga mana la safa hatkumul mala'ikatu fi turuqati wa kaza wa kaza wa ala sururikum aw kama qala sallallahu alaihi wasallama. Me wannan yake nufi? Saboda ƙarfin imani shahan din da suke samu. Kuma shi yasa in suna wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke ganin mala'ikun. Ko bainama nahnu julusun inda rasulillahi sallallahu alaihi wasallama istala alaina rajulun kaza, ga sunan dai irin waɗannan awara aitihi ko qala zaka Jibrilu yuqri'uki salam da makamantan waɗannan. Inda an kusanci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai alamul mulki da alamul malakut sai su zama ɗaya. To bayan wafatin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lokaci na tafiya, in muka lura har zuwa lokacin wafatin Sayyidina Umar za a iya cewa community Madina 90% ko 75% sahabbai ne. Ko saboda shekaru ne ba yawa bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaman 10. Saboda haka duk wanda yake Madina a lokacin fiye da 70% duk sahabbai ne. To bayan nan da Sayyidina Uthman ya zo, sai waɗanda ba sahabbai ba suka fara rinjaya, suka fara fin yawa. Wata ina son mu gane dalilin fitinan ne, ina son mu mai da dalilin fitinan akan rasa, ba kamar yadda wasu ke za su iya fassara maka cewa kawai Sayyidina Umar shine ya hana fitinan ba. Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Amma ta yaya yake manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam? Saboda nisan zamaninsa, gwargwadon yadda ake nisa, gwargwadon yadda waɗanda ba sahabbai ba suke yawaita. Ina fatan mun fahimta. To ƙarshen rayuwar Sayyidina Umar shine za a ce ma'auni na sanin ƙarshen lokacin da mujtama ɗin na sahabbai ne gaba ɗaya. Saboda haka babu wasa, babu karkata. Amma daga lokacin da waɗanda ba sahabbai ba suka yi yawa, mun san duk abubuwan da suka faru ko? Har sai da wasu garuruwa suka zama wuraren holewa ma, manya-manyan garuruwa a addini da abubuwa ne duka marasu daɗi. Saboda mene? Saboda sahabbai sun yi ƙaranci. Sahabbai ba su ƙare ba har sai da aka sami mutumin da zai zo yana sallan, yana huɗuban juma'a har rana ta kusa faɗawa. Suna da rai sahabbai, ragowansu suna da rai. Sai da aka sami mutumin da zai hau mimbari yana huɗuba har rana ta kusa faɗawa, la'asar ta yi ta kusa fita, bai daina huɗuba ba, sai dai su yi sallah inda suke ima'an. Ina fatan mun fahimta. Wata ina son mu gane bi'an. An ce an sami wanda ma yana huɗuba zai koma bayan mimbari ya ɗauko giya ya sha ya dawo ya ci gaba da huɗuba. An ce. To kaga wannan shine babban fitina. To gwargwadon yanda waɗanda ba sahabbai ba suka rinjayi yawan sahabbai, gwargwadon yanda aka yi nisa da fitra, gwargwadon yadda ake nisa da fitra, to haka sai fitintinu suka bullo ga sunan kala-kala, tun daga fitinan ga sunan dai khawarij, kafin khawarij, ok khawarij a farko, kafin khawarij shi kanshi fitinan yaƙi tsakanin musulmai da musulmai ɗin, ko musulmi ya ɗaga takobi akan ɗan uwansa musulmi, da sauran abubuwan duk da suka faru dai marasu daɗi, wanda muke fatan Allah subhanahu wataala ya kiyaye a harshen mu akan abin da ya kiyaye takubban mu, kamar yadda al-Ma'afiri yake faɗi, Allah ya ƙara masa yarda. To don haka dai wannan shine fitintunun da suka faru. Fitintunu haka suka yi ta faruwa kala-kala. Duk wata fitina da zaka kuma ganta yanzu, duk wata fitina, to in ka duba zaka sami asalinta a wancan lokacin, zaka sami burbushinta. Ina ganin kafin shekara 150 na musulunci, duk wata fitina da take yanzu, sawa'un fitinan rafidanci ne, Sawa'un fitinan allantar da bawa ne ma, ko sawa'un fitinan zindiƙanci, nau'i ne na zandaka wannan, duk nau'o'in zandaka kuma, sawa'un fitinan a kharijanci ne, kafirta duk musulmai a ce duk ɗan wuta ne banda shi mai magana da nashi jama'a, da duk wata fitina da zaka gani, to tana nan ta samu tun daga wannan lokacin. Saboda haka shine yuksarul babu am yufta. Allah ya kare mu. A qala bal yuksar, ya ce a karya shi za a yi, watan ishara zuwa ga Sayyidina Umar za a shahadantar da shi. Qala fa innahu idza kusira lam yuglaq, ya ce to shikenan kuma idan aka karya shi ai ba za a taba buɗe shi ba har abada. Qala qultu ajal fahibna an nas'alahu, watan almajiran Huzaifatu ibn al-Yaman sai suka ji tsoron tambayan Huzaifatu ibn al-Yaman saboda girmamawa, suka ji haibansa suka kasa tambaya wane ne kofan. Fa qulna li Masruqin salhu, sai muka ce Masruq ka tambaye shi. Qala fa sa'alahu fa qala Umar radiyallahu anhu, ya ce ai Umar shine kofan. Qala qulna fa alima Umar man ta'ani, ya ce to Umar ya san wa kake nufi? Yace na'am, kama anna duna gadin laila, ya ce kaman yanda gobe ba zai taɓa zuwa ba sai da daren yau, haka ya san cewa shine kofan, watan daga ƙarshen rayuwansa shikenan fitintunu za su yawaita. Wadhalika anni haddastu hadithan laysa bil aqali, ya ce saboda na bashi labarin hadisi wanda yake babu wato aghalid, babu kurakurai, babu ɓoye-ɓoye a ciki, watan hadisi bayyananne. Babun man tasaddaqa fi shirki thumma aslam. Wannan babin yana magana akan mutumin da kafin musulunci ya zama mai kyautatawa, mai yawaita sadaka da ihsani, sai kuma daga baya ya zo ya musulunta. To yaya hukuncin wannan kyautatawan da ya yi kafin ya musulunta? Alhali Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Mun san kowane aiki idan babu musulunci ba aiki ne da zai amfani bawa ba. To ya ce haddathana Abdullahi ibn Muhammad, haddathana Hisham, haddathana Ma'mar an Zuhri an Urwata ibn Zubair an Hakim ibn Hizam radiyallahu anhu qala qultu ya Rasulullah ara'aita ashiya'a kuntu atahannathu biha fil jahiliyya min sadaqatin wa ataqatin wa min silati rahimin fahal fiha min ajrin? Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam aslamta ala ma salafa min khair. Wannan hadisin gana an ruwaice shi daga Abdullahi ibn Muhammad, watan Abu Ja'far al-Musnidi. Ya ruwaita shi kuma daga Hisham. Hisham a tabakan malaman Bukhari, watan malaman malamansa kai tsaye, to an ambace shi yana nufin Hisham ibn Yusuf kamar yadda muka sani. Haddathana Ma'mar ibn Rashid an Zuhri ibn Shihab an Urwata ibn Zubair kamar yadda muka ce, an Hakim ibn Hizam radiyallahu anhu qala qultu ya Rasulullah ara'aita ashiya'a kuntu atahannathu biha fil jahiliya. Yace ya manzan Allah, kana ganin wasu abubuwa da na kasance ina yi dan bauta, kamar yadda muka sani ko a zamanin jahiliya akwai waɗanda akwai ragowan alhanifiya, ko akwai ragowan addinin Annabi Ibrahim alaihi salam, kuma wannan hanifiyan ita ce fitra, ita ce addini ta gaskiya, kuma mutane da yawa sun kasance suna ibada akan wannan hanifiyan, akan wannan hanifiyan. Har manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ma ya yi wa ɗaya daga cikin mutanen irin waɗannan, wani ya zo ya tambaye shi, ya Rasulallah, in yi ma babana addu'a saboda ka san yadda ya kasance da sauransu, shi ya kasance mutahannifan, ya kasance hanifiyan. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce eh, ka yi masa addu'a. Wannan yana cikin dalilan da malamai suke ganin cewa idan har haka ne, to iyayen manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sun rayu akan wannan hanifiya din, watan jerin iyayensa, domin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba a taɓa zamani Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito ta cikinsa face shine mafifici a wannan zamanin ba. Duk in mutum biyu za su rabu, to wanda zai zama hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na tare da shi, to ya fi, shine mafifici cikin biyu. Don haka kowannensu, Abdullahi mahaifin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, a zamaninsa, a rayuwansa ba irin shi. Ko da yake shi ma yana da baba, shi ma babansa to a kininsa, wato abin da yasa ce ko da yake yana da baba, saboda ya rasu kafin babansa. To baban shi a zamaninsa shi ma babu irinsa. Ko ma'abucin qaulatu tauhid al-mashhura, inna lil baiti rabban yahmihi. Wannan isa matuƙa ne a cikin wato yarda da ikon Allah da sanin Allah mai iko ne. Ko? To haka, don haka dai akwai wanda suke irin wannan ibadan, kuma ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallama irin ibadan da yake yi kenan kafin sauko mashi. Kana ya ti hira'a ya tahannathu ɗin nan, kaga tahannus ma ya maimaitu ko, shi ma kana ya ti hira'a ya tahannathu a farkon kitabul ilmi, wa huwa ta'abbudu al-layali dawatil adad. To shi ma ga nan, watan dai shine ibada akan wannan hanafiyar ta Annabi Ibrahim alaihi salam. Ya ce to abin da nake yi na tahannus, a tahannathu bi fil jahiliya, daga sadaka, ya ba da misalansu wanda duk za ga abubuwa ne wanda amfaninsu yake isa, ba su da alaka da tauhidi ko ibada, suna da alaka da kyautatawa ɗan adam ga ɗan adam ɗan uwansa ne. Ko kyautatawan ɗan adam ga ɗan adam ɗan uwansa, min sadaqatin wa ataqatin, ‘yan tabayi, aw min silati rahimin, sada zumuncinsa da ma'abuta zumunci. Kaga duka waɗannan abubuwa ne wanda a addinin farko, domin shi Allah subhanahu wata'ala addininsa na asali da ya sauke bawa akai ita ce musulunci. Duk wani abu da ka gani, kowane abu in Allah zai yi shi a farko, zai yi shi a mafificin yanayi ne. To wasu dalilai ne ke shigowa sai su riƙa gurɓatawa, sai su riƙa gurɓatawa. Saboda haka Allah ya yi kowanne kowa akan fitra ne tun asali. Shine zaka ji kullu mauludin yuladu ala alfitrati ko ala fitratil islami, fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Duk wanda za a haifa, za a haife shi akan fitra ne. Menene fitra? Shine wannan shiriyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya programming ɗinta a cikin zuciyan kowa, a cikin halittan kowa, wannan hasken imanin da Allah ya halicci kowa a asali da shi. To haka Allah ya halittan farko. To daga ciki shine sadaka. Abu ne wanda in dai mutum fitrar sana da kyau, ya san sadaka abu mai kyau ne. In dai mutum fitrar sana da kyau, ya san ka yanta bawa abu mai kyau ne. In dai mutum fitrar sana da kyau, ya san a sada zumuncin mazumunci abu mai kyau ne. Baya buƙatan sai addini ya ce masa. Allah subhanahu wa ta'ala ya programming wannan fitran a cikin mutum. In kaga mutum ya saba da wannan, to fitrar ce ta lalace. Ko duk wanda fitrarsa take da kyau, ya san gaskiya abu ne mai kyau. Zai tsaya a gaban wuta ya bauta mashi, ya tsaya ya kewaye sanuwa yana bauta mata, amma ya san gaskiya na da kyau, ya san ƙarya ba kyau, ya san bin iyaye na da kyau, ya san uququl walidain ba kyau, ya san zina ba kyau, ya san sata ba kyau. Ko saboda mene? Saboda wasu abubuwa ne na fitra da Allah ya tsara su a cikin ɗan adam domin a yi istikhlafinsa a bayan ƙasa. To saboda haka ya zama yana bautan Allah subhanahu ta'ala da irin waɗannan abubuwan, amma yana yi bambancin wanda yake yi wato ya sami lada da wanda yake yi ba lada shine wanda ya yi dan Allah yana da lada a kai. Wanda bai yi dan Allah ba shine walakin man jahada litakuna kalimatullahi al-ulya, ko ba man jahada hamiyatan ko haka da sauransu ba, man jahada litakuna kalimatullahi hiyal ulya. To wanda yayi dan Allah to sai ya sami lada, wanda bai yi dan Allah ba kuma zai sami ladansa a nan duniya. To shi ya faɗi ya tahannathu, saboda haka yana yi ne dan Allah, dan neman yardan Allah. Ina fatan mun fahimta. To amma kuma ba musulmi ba ne, ya ginu akan hanafiyarsa ce kafin musulunci. Yace ina da lada akai.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aslamta ala ma salafa min khairin, ya ce ai ka musulunta ne akan abin da ya gabata naka na alkhairi. Don abin da kasance akai na alkhairi, in ka musulunta akan shi za a gina maka. Wannan hadisin ya ashkala ala kathirin minan nas, wata ya iskali ga mutane da yawa, amma kila bayanin nan da muka ɗan yi ya ɗan warware wani sashin iskalin. Ko a waqadimna ila ma amilu min amalin yana nan. Amma muka lura da waɗannan ayyuka ne wanda idan an yi su don neman yardan Allah, to suna da bambanci da kawai misali ibada, wanda yake ibada ba zai zama daidai ba sai an yi a yanda Allah ya umarni da shi. Amma gaskiya gaskiya ce daga bakin kowa, ko a riƙe amana riƙe amana ne duk wanda ya aikata. Kuma waɗannan abubuwan da muke ganin su, su ne asalin addini, su ne asalin addini, su ne ginshiƙan da addini yake ginuwa a kansu. Ko in ce su ne ainihin addini, ginshiƙan su ne waɗancan buniyar islamu ala khamsin, ko su wannan foundations ɗin ne. Amma ainihin addinin to su ne waɗannan abubuwan. Inna ma bu'istu li utammima makarimal akhlaqi da makamantan waɗannan. To wasu ka ce a abin da ake nufi aslamta ala ma salafa min khairin, wato ai idan mutum ya musulunta, idan halin shi a kafin musulunci mai kyau ne, mai karamci, mai kyautata, mai kaza, to yana musulunta zai ci gaba da waɗannan halayen ne. To shine aslamta ala ma salafa min khair. Kana musulunta kawai zaka ginu ne akan abubuwan da dama akan su kake, sai ka ci gaba. Wasu ka ce a aslamta ala ma salafa min khairin, wato Allah subhanahu wa ta'ala dalilin wannan kyautatawan naka da halayen naka masu kyau, sai Allah ya shiryar da kai zuwa musulunci. Waɗannan abubuwan su suka amfane ka, suka shiryar da kai zuwa ga musulunci. Ina fatan mun fahimta. Allahu akbar. Babu ajril khadimi idza tasaddaqa bi amri sahibihi ghairi mufsidin. Wato wannan yana magana akan ladan khadim, mai aiki, ɗan aiki a gida, idan ya sadaka da dukiyan mai gidansa ba yana mai ɓatawa ba, watan ba mai almubazzaranci ba, ya yi ɗauka ya bayar ba tare da almubazzaranci ba. حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا جرير عن الأعمش عن أبي وائل عن مسروق عن عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا تصدقت المرأة من طعام زوجها غير مفسدة كان لها أجرها ولزوجها بما كسب وللخازن مثل ذلك. Wannan dai hadisin mun karanta shi a baya, ga nan dai da isnadin shi daga Qutaybah ibn Sa'id, daga Jarir, daga A'mash Sulaiman, daga Abu Wa'il Shaqiq ibn Salama, daga Masruq, daga Sayyidatuna Aisha, Allah ya kara musu yarda. Ta ce manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce, idan mace ta yi sadaka daga abincin mijinta ba tare tana mai batawa ba, kana laha ajruha, tana da ladanta na sadakan da ta yi, wali zawjiha bima kasaba, shi ma mijinta yana da ladan shi na nemowa da yi, walil khazini mislu zalika, shi ma mai kula da sto, khadimi mai hidima a gida, shi ma yana da ladansa gwargwado a cikin duka wannan. Shi kuma yadda Allah yake ba da lada ba yadda mutane suke fahimta ba ne. Bayarwan Allah daban da bayarwan mutum. Allah zai zo abu goma, abu goma ya raba wa mutane goma, kowa goma goma, kuma abu goman baya karɓar rabo, kowa a bashi goma kuma bai ragu ba. Ko shi yasa za ga manzo Allah sallallahu alaihi yana bayarwa a irin bayarwan Allah, ko yana bayarwa a irin bayarwan Allah. Sai ya zo mutane a taru duka mutanen Handak, Jabir ɗan Abdullahi ya ɗan sa a ɗan gasa masa a gidan shi, a ɗan yi ɗan hubs da ɗan akuya guda ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi ya tara mutanen Handak, kowa ya ci, kowa ya ci ya ƙoshi, amma masa bai ragu ba, watan hubs biredi bai ragu ba, ɗan akuya bai ragu ba, yana nan yanda yake, amma kowa ya ci ya ƙoshi. Daga ina aka ciyar?
Daga taskar Allah subhanahu wa ta'ala. Sai na Abu Huraira yana gaya mana ko na nono, za a zo a kira mutane, ga nonon da mutum ɗaya ma zai shanye, amma a ba kowa, dukkan mutanen Suffa, kowa ya sha ya ƙoshi. Allah kaɗai ya san su nawa ne, amma dai in za a bi tarihi malamai sun ce sun fi 300 ko? To kaddara ko su 70 ne ranan. Nono a ɗan kwano, amma nono yana kumfan shi yana tashi yadda yake a kwano, ba abin da ya ragu. Hadisai dai irin waɗannan sun kai mukamin tawaturi, kamar yadda muke yawan faɗi, sun kai tawatur, watan abin da mutum ba zai iya inkarin su ba. In aka inkarin sai a shiga matsala a addini. To don mene? Domin yana bayarwa ne irin bayarwan Allah, yana rabo ne irin rabon Allah subhanahu wa ta'ala. Dan ɗan makarantar Allah ne, addabani rabbi. Don haka kada mu riƙa ɗaukan abubuwan bayarwan Allah da ma'aunanmu na hankali, kada mu riƙa ɗauka. Shi yasa ina yawan ba da misali da Suratul Ikhlas ko thuluthul Qur'an, 1/3 Alƙur'ani ne. Ina yawan wannan misalin ko? Amma kuma wani alƙur'anin? Alƙur'ani mai Suratul Ikhlas a ciki ko alƙur'ani mara Suratul Ikhlas a ciki? Idan mai Suratul Ikhlas a ciki ne, to ita ta cikin ita menene nata ladan? Ita ma 1/3 ne? Idan ita ma 1/3 ne, to ai ita kadai da ita da Suratul Ikhlas wanda aka yi shi kadai sun zama ladan su ɗaya kenan. To ta ya sulusi ya fito? Idan ita ba 1/3 ba ne, daga ina aka samo karatu? Idan mare ikhlas ne a ciki, bai cika ba Qur'anin ko? To sura haka shi Allah rabon shi yanda yake yi, shi ya san yanda yake abinsa. Ba irin rabon bawa ba ne, in yana da naira 10, in ya ba ko mutum 10 naira ɗai ɗai zai tashi ba koko. Shi Allah subhanahu ta'ala in zai raba ma mutane 10 naira 10, zai ba kowa naira 10, kuma naira 10 tana nan. Kamar da yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. Ina fatan mun fahimta. Allah ya ƙara fahimtar da mu. To, saboda haka kowa yana da ladan shi ba cikakke. Kada ya ce kar mai nemowa ya ce a ya aka rage min ladana aka ba mata alhali ni na nemo. A'a, ladan ka yana nan a cike, Allah ya baka abinka. Ita ma kuma ya cika mata ladan yadda yake so subhanahu wataala. Malamai suka ce wannan cika ladan ba yana nufin wato kawai ta dinga ɗaukan kayan mijinta tana sadaka kuma tana samun lada ba, a'a, sai da sharaɗin ɗayan biyu. Ko dai ya zama ya yarje mata, ya yardan mata, idan kika yi abinci da Allah maƙwabtanmu ɗin nan ba su da hali, ki riƙa ɗan sawa kina aika masu. Koko da Allah almajiran nan masu bara gidan malam wani ko masu zuwa, a riƙa zuba masu abinci da yardan shi. Ko kuma ya zama urfi ne, al'adan mutanen garin, kamar mu yanzu al'adanmu da ya zama koma mu koma bayan mu ya zama in aka ci abinci aka rage, maimakon da za a zubar sai a tattara sai a ba almajiri. Koma baya ne, ba abin da ya dace ba ne, ba abin da ya dace ba ne. Amma yanzu misali in ka je Borno, amma kuma ba fa yana ce bare bare sun fi Fulani ba ne, ban ce ba. Amma in ka je Borno, ko mai gida na nan ko mai gida baya nan, za a fito da tire ne na abincinsa, ko za a fito da shi tare da jama'a za su zauna, kuma kowaye ba sauran maganan can an fito da tire ɗin nan, da alhaji da talaka da mai hanya wanda yake hanyar wucewa da kowa zai zo ya saka hannunsa ya ci. Kowa zai saka hannu ya ci. To kaga wannan urfi ne. Don haka ita matar gida a nan ba ta da laifi, ta yi abu ne wanda dama shine urfinsu. Idan aka kawo aka gama abinci, ta ɗauki tire ta fita da shi, ko ba za a ce ta yi ɓarnan abincin mai gida ba, ko dan mai gida ba nan, in dai lokacin fita da abincin yayi za a fita da shi. Mai gida na nan baya nan, ya dawo bai dawo ba, za dai a fita da abinci. Su ma masu ci za su zo su taru su zauna su jira, kuma za a fito da shi za su ci. Ko Allah ya kiyaye mana kyawawan ɗabi'unmu, da abin da yake zama dalilin korewansu Allah ya kore shi da ya gaggauta korar mana da shi. Mu Hausawa duk abin da ka gamu da shi mai kyau, mu bambancin mu da sauran kenan. Duk abin da ka gamu da shi mai kyau musulunci ne ya koya mana.
Kaga mun ji daɗi ko? Duk abin da ka gan mu da shi, mu ba mu da al'adar mu. Filani ne suka zo suka koyar da mu, ko bare bari suka zo suka koyar da mu tare da musulunci. Saboda haka mu musulunci ya koya mana komai. Mu 100% kyawawan mu na musulunci ne. To haka, don haka idan ya zama ɗayan biyun nan, to suna da cikakken ladansu. Shi ma khazin yana da cikakken ladan shi na kiyayewa da yi. حدثنا محمد بن العلاء حدثنا أبو أسامة عن بريد ابن عبد الله عن أبي بردة عن أبي موسى عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الخازن المسلم الأمين الذي ينفذ وربما قال يعطي ما أمر به كاملا موفرا طيبا به نفسه فيدفعه إلى الذي أمر له به أحد المتصدقين. Manzo Allah tsira sallallahu alaihi wasallam, wannan hadisin gane dai daga Muhammad ibn al-Ala, daga Hammad, shine Abu Usama, Hammad ibn Usama, daga Buraid ibn Abdullah, daga Abi Burda Amir, daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kara masa yarda, an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, yace manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, al-khazinul muslimul amin, wato mai kula da taska musulmi amintacce, alladhi yunaffidhu, wanda yake zartar da, wa rubbama qala yu'ti, yace kila ya ce yake bada, ma umira bihi kamilan, abinda mai gidansa ya masa umurni ya bayar ko ya masa umurni ya aikata, yake aikatawa kamilan a cike yadda aka yi masa umurni, muwaffaran, kuma ya bayar da shi cike, ba irin bayarwan Ibn Lutbiya ba ko wanda ya dawo ya ce haza lakum wa haza uhdiya li, ko ya dawo haza malukum wa haza uhdiya li, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika shi, hadisin Bukhari ne mun sani a kitabu zakat yana nan, ya aika shi karbo zakka ko ya ce wannan an bani ne, wannan naku ne, wannan kuma an bani ne, wannan nawa ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fushi da abin da ya aikata. Tayyiban bihi nafsuhu, ran shi tana jin daɗi ya cikar da amana, ya isar da sako yanda aka bashi. Fa yadfa'uhu ila alladhi umira bihi, sai ya miƙa wa wanda aka bashi ya bayar ya bashi. To yace to shi ma ahadul mutasaddiqain sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yace to shi ma ɗayan masu bayarwa ne, domin wato ƙila ma ladansa ya fi yawa, saboda shi wanda ya bayar ƙila yana da shi da yawa, sai ɗauka kaɗan daga ciki, yana da 100 million ko 1 billion, sai ya ɗauki naira 1,000 ko 10,000 sai ya bayar ya ce a kai ma wani. To kaga shi ba wani abu bane wannan a dukiyansa, ba wani wato jayayya da zai yi da zuciyarsa don ya bada wannan. Amma wanda aka ba ya kai ɗin, ƙila kuɗin mota kaɗai aka ba shi naira 500 ko 1,000 ƙila. Saboda haka shi kuma ƙila a ranar ya baro gida ba cefa ne. Saboda kaga shi ne zai yi faɗa da zuciya wajen isar da amana ko. Saboda gwargwadon yadda zai danna san ran shi, zai danna zuciyan shi ya isar da sako don Allah, gwargwadon ladansa. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ahadul mutasaddiqaini, wato shi ɗaya ne daga cikin mutum biyun wanda suka bada sadakan, shi ma yana da ladan bayar da sadakan cikakke, kamar yadda shi ma ainihin wanda ya bayar yake da ladan bayar da sadaka cikakke. Wannan zai babbako akan ma'aikatan gwamnati da ma'aikatan ma'aikatu da sauransu, watan kula da amanan da aka ɗaura masu. An ɗaura masu amanar al'umma, su kula da wannan amanar, su isar da ita, su yi wajibi a kai, to su ma suna cikakken lada. Jiya mun ce ba za mu yi karatu ba saboda an tashi ana ruwa, daidai lokacin karatu ruwa ya ɗauke. Yau kuma mun tashi ba ruwa, mun fara karatun ruwa ya zo. To Allah ya yafe mana. To ina ganin za mu iya haƙura haka, ban da agogo, amma dai na ga mun yi awa ɗaya, na san kila lokacin sallah ya kusa kenan. Sai mu tashi a sati mai zuwa, babu ajril mar'ati idza tasaddaqat aw at'amat min baiti zawjiha ghayra mufsida. Duk dai ma'anan su ɗaya ne, hadisai kusan ma hadisi ɗaya ne da asanid mukhtalifa. Allah ya taimake mu. Sai mu bar ɗan abin da ya rage na lokaci don tambaya, ba kar su wuce uku. Na'am, akramakallah. Ko in sun yawa biyar. Na'am.
Akan akwai abubuwa guda.
Na.
Da kuma a tahannatu biha fi jahiliya wanda muka yi. To wannan wace irin wani irin fitinoni za a iya ɗaukawa na mutum da iyali? Sannan kuma tahnis ɗin nan akwai na karya alƙawari da kuma harufa sun zo ɗaya, da za a fassara?
A ata hannathu ba na kalar alkawari ba ne, watan ata abbadu. Ata hannathu nan an ruwaice shi da riwayoyi daban-daban, ma an ruwaice shi ata Hannatu da ta'i, amma bil musallasa din ya fi inganci. A ata hannathu shine ata abbadu, ina ibada. An fahimce ni? Wancan hinth kuma daban, warwarewa. Na.
To fitnatu rajuli wa ahlihi kamar wa'anne irin misali?
Watan duk wani jarabawa da mutum zai fuskanta, a ko shi ya aikata wani abu ba daidai ba, ko ya faru da shi, ko kaman abin da Allah zai jarabce shi da shi a cikinsu na jarabawa, kaman a rasa su, kaman jarabansu da wata fitina, ko a'a su su zama mashi wata fitina, ko duk dai makamancin wannan. Eh. Na, akramakallah.
Can sati da ya gabata an yi magana akan jama'a da suke taruwa domin su yi aikin alheri. Ya ambaci adadi a 12,000.
Haka ne.
Ko wata aya akan take magana Suratul Anfal 6 aya na 65, tana magana adadin mutanen da suke haƙuri wanda Allah zai taimaka wurin karya kafirai idan ana yaƙi. Shin akwai wani abu da aka iya cira akan wannan adadin shi?
In yakun minkum 20 sabirun?
Na'am.
A'a, shi wannan magana ce kawai ta nisba. Watan idan da ƙarfin imani, to duk musulmi ɗaya yana daidai da wanda ba musulmi ba 10. Idan imani na da ƙarfi ana wajibi, wannan kuma ba wai a wajen yaƙi ba, a wajen komai. Haka ya waje ba, wajen technology, wajen komai. Musulmi ɗaya na daidai da 10 wanda ba musulmi ba. Amma idan imani ya rauni, to musulmi ɗaya na daidai da wanda ba musulmi ba biyu. Eh, biyu. Wannan maganar nisba ne wajen muwajaha. Shi kuma wancan an cira ne daga wani hadisi, ina ga dan al-Imamu Ahmad ya ruwaita da wasu dai. Ina zato da Ibn Majah ko Tirmidhi. A mutanen da suka kai 12,000, wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa a ƙirga masa mutanen Madina. Da aka ƙirga masa mutanen Madina sai suka kai kamar mutum 12,000. Amma harzan, wato ba wa kirgawa ɗaya, biyu, uku, a kirgawa irin kamar a kaddaro unguwa kaza akwai gidan wane da wane da wane da wane, kuma ko wane yana da iyali da ɗa kaza kaza wane, haka aka yi irin wannan kirgawan kamar a ce kiyastawa, sai aka samu sun kai 12,000. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce to duk mutanen da suka kai 12,000 to ba za a iya galaba a kansu saboda yawa ba, sai dai saboda wani dalili. To sai malamai suka ciri cewa idan adadi ya kai 12,000 ba wani abu wanda jama'a ne ke taruwa su yi wanda zai gagari adadin da ya kai 12,000, sai dai wani rauni a cikinsu, amma ba dan wai adadinsu ba zai ba su daman yin wannan abin ba. Duk abin da suka tinkare shi da wannan adadin nasu, in dai sun kyautata. Shekaran jiya wasu 'yan uwa sun zo wajena, zan faɗi saboda kamar yadda na ce ina faɗi wani lokaci domin zai ma wasu ma amfani su ɗauka. Sun zo wajena daga wani gari nesa da kukan cewan garinsu ba su da makaranta da masallaci, suna da masallaci ba su da makaranta, kuma yaransu sun fara biye wa abubuwa marasa kyau, shaye-shaye da abubuwa da wanda ba su dace ba. Da haka in zo in gina musu makaranta. Saboda zato ake ina da kuɗi. Sai ba san duk ƙarfin hali ba ne. Sai na ce musu duka suna da gida, kowa yana da gidan shi? Suka ce duk suna da gidaje. To da kyau. A kowanne gidan shi na san ya fi ɗaki ɗaya. To su kaɗai da suka zo, inda wahalan da suka yanda suka so mallakan gida, ƙoƙarin da suka yi lokacin da suka so mallakan gida, da yanda suka yi suka mallaki gida, to su yi su mallaki ɗaki ɗaiɗai mana ya zama makaranta. Kowa ƙoƙarin da ya yi aka yi gida, ya yi gida.
To yayi 1/5 ko 1/10 wannan ƙoƙarin, ya ɗaki ɗaya a makaranta ko katanga ɗaya a makaranta, sai makaranta ta samu, ba sai sun roƙi kowa ba. Ina fatan mun fahimta. Don me har sai kun tsaya kun tashi kun yanke amyal kun je wajen wani kuna roƙon shi gina muku makaranta? Don me? Idan kuka kai ku 15, kowannen ku na da gida, ya san yayi ya mallaki gidansa, to ya ƙara maimaita irin wannan effort ɗin, ya ba da 1/10 gida. Idan gidansa bulo 5,000 ne, to ya yi irin wannan ƙoƙarin ya yi gini da bulo 500 kawai. Wani ma ya yi da bulo 500 kafin ka ankara. To amma matsalar mu shine mu kullum muna ganin mai kuɗi ne Allah ya ɗaura wa ya aikin addini. Ce ni abinci ma ba ni da shi, ana magana yadda za a yi a ci abinci, kana maganan mu zo mi. To abin bai dame ka ba ne. In ya dame ka, wannan ƙoƙarin za ka yi ka samar. In ka damu kana so, in ka yadda da yana da muhimmanci. Kuma dole sai mun bar wannan al'ada. Kuma ina yawan faɗa wa 'yan uwa, in muka koma karantarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba a taɓa yanayin da ya ce a zuba wa attajirai ido su yi ba. Lokacin da attajiri ke kawo raƙumi 100 ko kayan raƙumi 100, lokacin ne wani ke ɗibo alkama ko dabino a gefen rigansa, shi ma ya kawo. Kowa da kowa, alal musi'i qadruhu wa alal muktiri. Kowa, duk da dai wannan ana magana mut'atu talaqi ne, amma dai shi ma a komai haka ne. Ina fatan mun fahimta. To amma ba mu fahimtan wannan, ba mu fahimtan wannan. In za mu yi ma sai mu yi da shuh da rowa, saboda kai kana ganin kana da matsaloli, amma baka tuna daga cikin matsalolinka ne tarbiyyan ɗanka ba, makarantar da zai samu ya yi karatun da sauransu. Nake ba su labari, akwai ɗaya daga cikin 'yan uwanmu, cikin almajirai da muke tare, lokacin da ya buɗe makaranta a gidansa, makarantar tazkiya, ɗakunan iyalinsa da suke zama, ba fa wai tarihi bane nan, ina ba labarin shekara 5-6 ne. Ɗakunan iyalinsa suke ɗaga katifa ranar makaranta Asabar da Lahadi, za su ɗaga katifunsu su bar gidan, ɗakunan su zama classes, ɗakunan kwanciyar iyalinsa su ne classes. Ina fatan mun fahimta. Allah ya ga wannan ƙoƙarin, ya gode musu, sai ya ba su fili yanzu haka. Duka fa wannan ina maganar shekara 3, 4, 5 ne, ba wai tarihi ba ne. Sai ya ba su filin makaranta da in kaddara duk kuɗin shi za a, ina jin ya kai miliyan 100. Allah kuma zai kawo musu wanda zai gina. Allah zai kawo musu wanda zai gina. Saboda haka shi abin da Allah yake so, ka ba da iya ƙoƙarinka, ka yi ƙarshen abin da za ka iya. Ba ka tsaya kana jiran wane ya taimake ni ko wane ya mun ko wane ya bani ba. A haka al'umma take ginuwa. Amma ba al'umma take ginuwa ta zauna ta tankwashe kafa tana jiran attajiranta su za su zo su yi. Ba al'umman da za ta ginu a haka. Ba a gina al'umma da shagwaba. Shi yasa za ka ga attajiran suna yi amma abin ba ya samun kula. Saboda shi wanda zai kula ɗin babu wahalansa cikin samar da abin. Amma lokacin da ya zama da shi ma da ƙoƙarinsa da wahalansa, shehunmu lokacin da zai gina masallacinsa a Madinatu Kaulakh, wani shugaban ƙasa an ce mun ko a na Algeria ko na Libya, ya ce masa ya bashi plan zai gina masa masallacin. Ya ce a'a, shi ba haka yake so. Kuma wannan ko da ma kissan nan bata inganta ba, ina san ta inganta, kuma waƙi ya tabbatar da ingancinta. Ya ce abin da yake so, almajiransa kowa ya sa hannu, ko da bulo ɗaya mutum zai iya sakawa, ya saka a ciki abin ya ginu. To amma ba mu gane me fiƙihun da ke cikin wannan irin magana, ba mu fahimta.
Amma muka lura a haka aka gina Madina, hadda sayyidul awwalina wal akhirin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadda shi ake ɗaukan bulo aka gina masallacin manzan Allah. Ba gashi yafi kowane masallaci girma da daraja a duniya ba? Saboda mene? Saboda in ka lura da Ka'aba kuma, shi ma annabin Allah Khalilullahi da 'ya'yansa manzanni suke aikin ginin. Wai mun taɓa iltifati zuwa darasin da ke cikin nan? Mun taɓa kula da darasin? So abu in kaga yayi albarka, yayi tasiri, yayi sami karɓuwa wajen Allah, to an biyo da shi ta wannan silk ɗin ne. Amma kawai muka ce za mu tsaya a makarantar shagwaba, ga wane nan alhaji, mu je alhaji wane ya zo ya gina mana. Idan carpet ya mutu muna jiran alhaji wane ya zo ya yi, idan globe ya mutu muna jiran alhaji wane ya zo ya yi. To akwai matsala, akwai matsala. Ba al'umma ba ce wannan, ba ta shirya ta zama al'umma ba. Allah ya taimake mu.
Waɗanda suka zo ɗin sun samu sun yi bayan ajiyar taka?
Ina zaton sun yi, domin na yi maganan cikin kamar fada-fada, amma duk da haka da suka koma suna ta kira na suna godiya.
Saboda da ba su zo ɗin ba, ai ba za su samu abin da ka faɗa musu.
Haka ne, haka ne. So ina kyautata zaton sun ɗauka, domin gaskiya sun kira suna ta godiya, sun kira suna ta godiya. Ba su ce mun dai za su aikata ko ba za su aikata ba, amma suna ta godiya. Na'am, akram.
A kamar bayanin da kai da za ka khairan.
Amin.
A irin wannan bayanin da kai, to lallai mu ma mun fuskanci irin haka a gina masallaci. Mu haɗu almajirai dai haka, muna tunanin wani mai wadata za mu je wajen shi ya gina mana masallaci. Masallacin mu ginin ƙasa ne a lokacin. To sai muka yi shawara, a'a, da mu je wajen wani, ya kamata mu ringa karɓan ko da ƙodugo ne a wajen masu kuɗin na gonakinsu mu yi wannan aiki.
Allahu akbar. Allah. Allahu akbar.
Haka muka yi, muka gina masallaci, sai da ya kai ga anguwanmu babu masallacin da ya kai wannan masallacin haka.
Alhamdulillah. To kuma
Balma sai da muka yanka kuɗi daga mai 5,000 har abin da ya kawo mai 500. Haka aka ringa yanka ana harhaɗa kuɗi, to kuma alhamdulillah masallaci duk wanda ya gani zai gode.
Alhamdulillah. Mun gode wa Allah, mun gode wa Allah. Allah ya saka muku da alkhairi, ya yawaita irin wannan mubadarat din. Allah ya saka da alkhairi. Na'am, akramakallah.
Cikin karatuttukan ka nakan ji kana bayani akan firqatun najiya. Ita firka ce kamar yadda muke da firaka irin su sufaye?
Wata alfirqatun najiya ya samo asali daga hadisin nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa iftaraqatil yahudu ila 71 firqa kulluha fin nar, wa iftaraqatin nasara ila 72 firqa kulluha fin nar, wa sataftariqu ummati ila salasatin ko 73 firqatan kulluha fin nari illa wahida. Qalu ma hiya ya rasulullah? Qala ma ana alaihi wa ashabi. A cewa al'ummata za ta rarrabu kashi 73, dukansu suna wuta sai guda ɗaya. Suka ce wacce ce wannan guda ɗayan? Ya ce wanda nake kai ni da sahabbaina. Abin da malamai suka fahimci wannan guda ɗayan ba wata ƙungiya ba ce, ba wata ƙungiya ce guda ɗaya ba, a'a, wanda duk ya riƙe gaskiya, ya riƙe koyarwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya riƙe alƙur'ani, ya riƙe sunna, ya bi Allah gwargwadon iko, ya ji tsoron Allah, to yana cikin wannan firkan. Ba wata wai group ba ce. Dan in group group ne ko kungiyoyi tsawa'if ne a musulunci, ai sun fi ɗaruruwa ma, ba 73 ba ne, ba 74 ba ne. An fahimce ni? Suna nan ɗaruruwa, ƙila ma dubbai firak ko. Saboda haka kuma bai dace da hankali a ce misali in za a lissafa firak a ce ok, to malikiya firka ne, shafi'iya firka, misali nake firka a furu'a kenan. Ko a'a, mu koma cikin usul na aqaid, sai a ce maturidiyya firka ne, ash'ariya firka ne, hanbaliya firka ne misali. Sai a ce to waɗannan duka guda ɗaya ne yan aljanna, sauran yan wuta, wal iyazu billah, wal iyazu. Wai ne dan aljanna? In ka ce misali ka ce hanabila su ne yan aljanna misali, wanda ya san ilmul firak yana gane abin da nake magana a kai. To kana nufin asha'ira duk yan wuta ne? Kana nufin Ibnu Hajar al-Asqalani, kana nufin al-Imam nawawi, kana nufin al-Hafizul Mizzi, kana nufin Ibnu Daqiq al-Idi, kana nufin al-Qadi Iyad, kana nufin Duka waɗannan malaman, al-Imamul Ghazali, kana nufin Imamul Haramain Al-Juwaini, kana nufin al-Imamul Subki, kana nufin al-Imamul Suyuti, kana nufin duk waɗannan Almazari, duk waɗannan bayan Allah da malaman da aka yi a tarihin musulunci, wanda za a iya cewa 95% malaman da suka yi wa addini aiki tun daga ƙarni na huɗu farkon shi, zamanin su al-Imamul Baihaqi da wanda suka biyo bayan su, dukkan su Asha'ira ne, sun zama 'yan wuta? Anya da mahaukaci kamar wanda zai wannan magana, shi ya fi cancanta ya zama ɗan wuta. Ina fata mun fahimta. So da haka ashe wannan firkar ba wai wata ƙungiya ba ce, ba wata ta'ifa ba ce, a'a, mutanen da suka yi riko da gaskiya ne, bi sarfin nazar an intima'atihim ta'ifiyya, ba tare da lura da a wata ta'ifa yake ba. Kowace ta'ifa za a iya samun mutumin da yake kan daidai da wanda yake kan bata. To wanda yake kan daidai ɗin nan, yake bin Allah da gaske da zuciya ɗaya, yake jin tsoron Allah, yake kamantawa, to yana kan wannan firqatun najiya. Wasu ka ce a abin da ake nufi da alfirqatun najiya su ne ɗaukacin musulmai, kullu hafin narin nan yan kaɗan ne, wasu malamai suka faɗa. Akwai kuma malamai da suka yi talifofi, kamar misali a ga sunan dai suna da yawa, amma daga cikinsu al-Baghdadi wanda ya wallafa Alfarqu Bainal Firaq al-Isfirayini, ya faɗi me ake nufi da wannan alfirqatun najiya. In ka kalla sai ga ya haɗa, ya sannafa zuwa asnaf shida, cewan duk su ne. In ka lura sai ka ga, ina ganin shida ko bakwai, sai in ka lura sai ka ga dukkan musulmi sun shiga ciki duka, sai in kaɗan su ne ba sa ciki. Ya bi ta wannan hanya. Akwai wanda a'a suka kari firak na aqida, suka sannafa wasu firak guda huɗu, kamar Azzabidi ko Azzubaidi, amma Azzabidi dai ya fi daidai, a mawallafin Ithafu Sadatul Muttaqin, sharhin Ihya Ulumuddin, za ka ga ya faɗi wasu firak guda huɗu. Ban so in riƙa faɗin wanne da wanne, ban so in shiga cikin wannan karatun dan ba abin da ke gaban mu ba kenan. Ya faɗe su a matsayin su ne ake nufi da wannan alfirqatu najiya, su ne firqatu ahli sunna wal jama'a. Kamar al-Imam Lalaka'i ya yi littafi sai ya ƙoƙarin bayanin menene aqidan duk wanda yake kan wannan aqidan, to yana cikin wannan firqan. Sanannen littafi ne, Sharhu Usuli Itiqadi Ahli Sunna wal Jama'a. Ga sunan dai malamai da yawa sun yi bayanai da yawa wanda zai nuna maka abin da ake nufi, a'a, duka ɗaukacin musulmi ne wannan. To amma yanzu akwai wasu jama'a wanda su ƙungiya ce mai zaman kanta, wato wata ta'ifa ce mai zaman kanta, suna ganin duk wanda yake tare da su yana kan daidai, duk wanda bai tare da su yana cikin bata. Abin da suke kai kawai shine kadai daidai. A musulunci ba abubuwa sun kasu zuwa daidai da bata ba ne. A musulunci abubuwa sun kasu zuwa daidai, ijtihadi daidai, ijtihadi kuskure, bata. Ina fatan an fahimta. So da haka a musulunci akwai mutumin da zai yi ijtihadi ya kuskure kuma yana da lada. Kuma ba wani mutum wanda zai ce shi kawai daidan nan yana hannunsa shi kadai. Yana nan a rarrabe cikin al'umma. A abu kaza waɗannan su suka fi daidai, sai ka ɗauka. A abu kaza waɗannan su suka fi daidai, sai ka ɗauka. Yana nan a rarrabe, ba wani mai haƙƙin mallakan gaskiya shi kaɗai in ba manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. An fahimce ni? To wannan shine magana. So malamai yawanci, to malamai da yawa daga waɗannan jama'a sai suka yi ta littafai suna sa mata alfirqatun najiya, ga firkan da ake nufi ita mai tsira ɗin, sai su mai da kaman ƙungiyansu ita ce ake nufi. To yawanci malamai in suna magana sai su ce jama'an alfirqatun najiya, masu ganin su kaɗai ne yan aljanna, duk sauran al'umma yan wuta. Ina fatan mun fahimta. Wasu kuma suka fahimci kullu hafin nari illa wahida ana nufin kulluha laysat ala sawabi, dukansu ba suna kan daidai ba ne sai guda ɗaya, ba ana nufin yan wuta ba ne. Kaman wancan wai ammarin taktuluhu fi'atul bagiya yad'uhum ila aljannati wa yad'unahu ila nar. Ka san ba a nufin can yad'unahu ila nar su yan wuta ne ko? Akalla dai a wajen ahlus sunna wal jama'a, muminai ga ahlus sunna gaba ɗaya sun tafi akan wannan. Ana nufin cewa dai shi yana kan daidai, su suna kan kuskure ko? Dan a cikin su waɗanda suke yakan nashi akwai yan aljanna wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yan aljanna ne. Ina fatan an fahimce ni. To Allah ya ƙara fahimtar da mu. Sallu ala nabiyil karim. Na'am, akramakallah.
To, batun fixed account ɗin nan da ake yi, da mafi yawa mutane suna saka kuɗaɗe sai a ajiye shi ba tare da an taɓa ba.
Na'am.
Kuma su yawanci mahukunta sai su dinga ba da riba.
To wannan ka bari mun zo Muwatta, tun da muna littafin da ya shafi wannan, Sai mu tattauna wannan, musamman lokaci ya ƙure. A aslan dai bai halatta ba, amma zan yi bayani mai tsawo in Allah ya yarda in an zo karatun babukan da suka shafe shi a cikin Muwatta. Ya yi tambaya akan fixed deposit, mutum ya saka kuɗi a wani account baya taɓa, amma a riƙa bashi wani riba mu'ayyan akan wannan kuɗin da ya aje, bai halatta ba. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.